Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau na girke-girke. Kamar kullum ni ce mai gabatar muku da shi, Fatima Umar Chikaire. Da fatan muna karuwa da juna, da fatan za mu ci gaba da bibiyan wannan abun domin mu baki ɗaya. Kamar kullum muna so muna kawo muku nau'i na girke-girke ta yadda za ku samu ƙarin fasaha da kuma ilimin sarrafa abinci kala-kala a cikin gidajenmu. Sannan kuma ina mai so in ƙara nuna muku wani samfuri na abinci, duk da dai mun kasance mun san shi a cikin Najeriya, amma ina so in baku wani kamar satan ansa yadda za ku sami daman sauyawa daga yadda kuka saba yin naku zuwa irin yadda nake yin nawa. So yau dai ina so za mu yi fried rice ne da kuma grilled chicken. So abinci ne mai sauƙi, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, abu ne da muka saba yin sa a cikin ƙasanmu nan Najeriya. So a cikin abubuwan da muke buƙata akwai, bari mu soma daga nan, akwai riɗi, akwai turmeric, kurkum kenan, sannan kuma wannan suna kiran shi Lebanese thyme. So in baki da shi, optional ne, zaki iya bari. Sannan wannan ginger ne, citta, sai wannan barkono ne, sai wannan gishiri, sai wannan curry, wannan ɗanɗano, wannan green beans, wannan carrot, wannan kazarmu, sai wannan shinkafa mun riga da mun wanke ta, wannan hanta, wannan tafarnuwa, wannan citta mai yatsa, sannan wannan attarugunmu ne, wannan albasa, wannan kuma green peas ɗinmu ne. So sai wannan kuma na ƙarshe shine man gyaɗanmu. So za mu soma don samun riga da na wanke shinkafan kamar yadda ɗazu na faɗa muku. So mutane da dama dai sukan ɗan samu challenge wajen yin shi fried rice, sukan yi ƙorafi kamar yana kamawa haka, ko kuma yana, sorry, ba kamawa ba, yana kwaɓewa. So da kowane irin shinkafa in kika bi method ɗin nan, insha Allahu ba za ki samu matsalan kwaɓewansa ba. So na yi zan yi amfani da wannan method ɗin ne domin in case in za ki yi amfani da shinkafar mu na gida, ba zai kwaɓe miki ba insha Allahu. So baya buƙatan yawan gaurayawa, ba za mu yi amfani da gaurayawa a cikin frying pan kan yadda wasu suke yi ba. So wannan shi yasa na ce muku wani samfuri ne na daban. So mun saka shinkafan mu. So wannan kurkum ɗinmu ne, turmeric kenan. So za mu saka shi sai ya tafasa da shi da shinkafan. So misali za ki yi abincin biki hakan nan, wannan shine mafi sauƙin method inda in kika bi shi za ki fi samun sauƙi wajen sarrafa fried rice ɗinki, kuma insha Allah fried rice ɗinki ba zai kwaɓe ba. So za mu tafasa shinkafan da shi kurkum ɗin, sai kuma da gishiri. So kamar dai kullum, in matuƙar in daga wajen parboiling shinkafan ki bai samu gishiri da kyau ba, gaskiya yana wahala shi daga baya ki saka masa duk wani ɗanɗano da zaki saka, ki ji ya ɗaga miki shi shinkafan fried rice ɗinki. So sirri na biyu shine daga somawa shi wannan ɗinki ya samu daman samun gishiri, shinkafan ki daga parboiling ya samu wannan ɗin daman samun gishiri sosai. So kun ga yadda kalan yake, so yana tafasa yana bashi, yana ɗiban shi kalan kurkum ɗin. So kamar yadda muka sani, shi kurkum yana da kyau dama asali ga jikin ɗan adam gaba ɗaya. So wannan yana yi kuma bari mu so mu ɗaura shi hantan mu, sai mu rage lokacin sun duka tare. So shi dai hantan mu ba za mu yi masa wani dogon abu ba, kuma shi yasa ɗazun na ce muku ina son in nuna muku yadda zai yi. Ina so bari in raba shi biyu. So in kun lura na bar shi haka domin ina son ya min sauƙin yanka da kuma sarrafawa.
So zan saka shi haka a cikin tukunya. Ruwan zafi. Zan sa masa citta, dakakken citta. Zan saka masa ɗanɗano. So in kina so za ki saka kori. So in kun lura, mun riga da mun gama haɗa masa kuma kusan duk abin da yake buƙata ta ya tasar da garɗinsa. Za ki iya sa masa kori in kina so. So ba ɗaukar lokaci zai yi ba, za mu ɗan tafasa shi sama-sama ne ta yadda wajen yanka ba zai mana wahala ba. Don wa'yansu za ki ga in suna shi yin fried rice, suna so za su yi fried rice da shi hanta, sukan yanka hantan ɗanye ne. So sai ki ga ya kwakwaɓe, ya kwakwaɓe, ya faffashe hakan nan, baya kyan gani kuma yana ɗan wahalan sarrafawa dai hakan nan. So za mu soma da kazanmu yanzu. So shi dai na riga da na yanka, na wanke kazan. So abin da kawai nake buƙata shine in ɗan kimtsa shi kawai ta yadda zai min sauƙin sarrafuwa. So nakan so tun da gashi za mu yi, so ba na so in ga yana da ɗan wani duka fata-fata haka da yake yawo a jiki. Za ki iya duka, in ma ba kya so za ki iya cire shi gaba ɗayansa, ba matsala. So za mu yi marinating ɗin shi ne. In kina so za ki iya marinating ɗin shi, wato ki bar shi in kika haɗa masa kayan haɗi ki bar shi ya kwana, ko ki bar shi ya wuni, duk yadda dai lokacin da ya sawwaƙa miki. Amma dai aƙalla dai ya ɗan samu ko da awa 1, 2 zuwa 3 dai a zaune bayan kin gama haɗa masa komai ɗin. Okay. Jinmu ne. Okay, so that, sorry, bari in yayyanka shi ta yadda zai yi sauƙin nuna. So za ki iya bi in kina so haka ki yayyanka, in ba kya so za ki iya barin shi, ba matsala. Amma dai in kika yi hakan zai fi sauƙin nuna, tunda mun ce dama gashi ne. Kuma shi gashi ɗin nau'i nau'i muke da shi. Muna da dry rub, muna da wet rub. So za ki iya haɗa masa duk abin da kike buƙata. Wannan ɗanɗano ne. Bari mu saka gishiri. Za mu saka Lebanese thyme. So in baki da Lebanese thyme za ki iya barin shi, sai ki ɗan daka duk dai spices ɗin da kika samu naki da kike gaskiya kike da shi a gida, za ki iya amfani da shi. So za mu ɗan ƙara shi wannan. Wannan barkononmu ne da kekkiya. So wannan curry ɗinmu ne. Akwai waɗansu ƙarin spices a nan. So kamar yadda ɗazu na gaya muku, dry rub ne. In kina so za ki iya saka garlic, Ko shi wannan dakakke, ko kuma ki samu powder shi, ko ɗanye ko powder. So duk wadda kika samu ya sawwaƙa miki, ba matsala. Za ki iya saka zuma, za ki iya saka shuga, duk abin da kika saka ba matsala, zai ƙara ɗauka, domin akwai hanyoyi masu dama da ake amfani da shi wajen haɗa wannan ɗin. So zan kashe mana hantanmu domin na san ya riga da yayi. So shi dai wannan kin gama da shi. So za mu iya saka shi a cikin fridge mu yi marinating ɗin shi. So that mu ɗan rage lokaci, na riga da na yi irinsa, na ajiye shi a cikin fridge tun da safe so that ya samu yayi. Kuma yin hakan yana ƙara kaman soma dafa shi ne, ba zai jima akan wuta ba. Yanzu misali wadda na yi tun da safe da kuma wannan da yanzu zan yi, inda zan ɗaura su akan wuta, za ku ga yadda lokacin su zai ɗauki lokaci, za suna ɗaukan lokaci, suna bambanta wajen dafuwa. Wannan zai ɗauki lokaci fiye da shi wadda nake da shi a fridge, irin sa nai komi. Kun ga yadda yake. So that mu rage wa kanmu ɗan wannan. So shi za mu soma gasawa yanzu don mu rage wa wannan ɗin ɗaukan da zai yi yana kan wuta. So in kina so za ki iya yi a kan frying pan, in kina so za ki iya yi da wannan. So za mu bar shi ya ɗan yi ja. So kun ga yadda shinkafan mu ta yi. So za mu cire ta mu wanke. Sauran lokaci da za mu ci gaba da dafawa kafin mu haɗa sauran abubuwan. So muna buƙatar mu tsayar da, in muka saka masa ruwa haka zai tsayar da shi ci gaba da dafa shi da yake yi, so that mu samu daman haɗa sauran abubuwan. Okay, to. Da ɗazu na faɗa muku ba wai dafa shi za mu yi ba ya nuna gaba ɗayansa, amma dai za mu yi shi ta yadda zai yi laushi da zai mana sauƙin sarrafuwa. So kin ga sauƙin da nake faɗa muku, inda ba a dafa shi ba da yanzu duk sai dai ka yi ta fama da me yake jinin jikin shi hantan, amma in aka yi haka da shi. So in kun lura ba mu dafa shi ya laushi ba, cikin har yanzu da ɗan saura. So za mu ƙarisa shi a frying pan ne insha Allahu. So in kun lura tun da ɗazu mun dafa shi da kusan komai a jikin shi, ko yanzu mutum ya ɗauka zai iya cin shi, tunda dama shi hanta in ya nuna yayi yawa tauri yake yi. So kun ga wannan shi cikin shi bai ƙarisa ba, wadda still I'm okay tunda zai sarrafu.
So waɗansu za su iya dafa shi, sukan yanka shi haka ƙanana sai su ɗaura shi akan wuta. Duk yadda kika yi ba matsala. Hanyoyin dafa abinci kala ɗaya daban-daban ne. Kuma tsakani da Allah ina son su manyan yanka so that in mutum yana ci ya san dai ya saka hanta ko nama dai a cikin bakin shi, ba ɗan mitsi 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 da kana cin sa wani ya ma shige haƙori. So kazanmu yana yi, bari mu dawo da shi haka so that mu samu space ɗin da za mu yi aiki da kyau. Wannan hantanmu ne, za mu dawo kan shi anjima insha Allahu. So za mu yanka vegetables ɗinmu sharp sharp. Amma kafin mu soma, bari mu ɗaura shi fried rice ɗinmu. So man gyaɗa, za mu ci gaba da girka shi fried rice ɗinmu. Mun gama da shi kaza, mun gama da hanta, ko mun ajiye su a gefe tukuna. So yanzu za mu saka hankali akan shi fried rice ɗin. So albasanmu, na ɗauki babban tukunya don ya sake so that mu samu daman yin shi kar ya kwaɓe insha Allahu. So za mu saka attarugunmu, tun da namu na 'yan Najeriya ne, za mu saka shi. Kuma ba ko da yaushe fried rice dole sai kin yi shi da pepper chicken ba. A tsakani da Allah, in dai kika san sirrin gashi, ba ki buƙatar yin pepper chicken, domin shi pepper chicken asali ma ba shi da, in kun lura sai an tafasa kaza, an soya kaza, ga ɗaukar lokaci, ga ɓarnan abubuwa da dama. Amma kamar wannan na gashin da muke shi baya ɗaukar lokaci, kuma in ma lafiya ne wannan gashi ya fi lafiya fiye da shi pepper chicken. So za mu iya saka garlic ɗinmu da ginger. Wannan garlic ɗinmu ne, a wannan ginger mu.
Ina ga za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah in muka dawo za mu ci gaba.
Tashar Sunna TV tasha ce ta al'ummar musulmi don faɗakarwa, ilimantarwa da wa'azantarwa bisa Alkur'ani da Sunna don samar mata kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Shirye-shiryen Sunna TV sun ƙunshi darussa da hudubobi daga masallatai, lakcoci da wa'azuzzuka tare da nusarwa da nishaɗantarwa. Sanya jarinka ta hanyar samarwa Sunna TV kayan aiki irin su na'urorin ɗaukan hoto da na'urori masu ƙwaƙwalwa, motocin zirga-zirga ko kuma sanya kuɗi kai tsaye a asusun ajiyarta. Jaiz Bank, Sunna Global Media 0001081479 ko Stanbic IBTC Bank, Sunna Global Media 0006740998. Yi hanzari ka tanadar wa kanka haske a kabarinka da makoma mai kyau a lahirarka ta hanyar sadakar ɓoye. Har ila yau za ka iya taimakawa Sunna TV ta hanyar sanya zakka, sadaka da kuma gudumawa. Ka taimaka don gina rayayyar al'umma musulma ta hanyar taimakawa Sunna TV. Za ka iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobi kamar haka: 08060297292, ko a tura mana saƙo ta hanyar imel sunnatvnigeria@gmail.com. Tsare dukiyarka da haɓaka ta ta hanyar gudumawa ga Sunna TV, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaka tana tunkuɗa musiba tare da yayyafa ruwa ga fushin Ubangiji. Kutuna, sadaka dai mabuɗin alheri ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda ɗazu muka rabe da ku, mun riga da mun saka man gyaɗanmu, attarugunmu, garlic ɗinmu, jinjanmu da kuma albasa ɗinmu muna soyawa da attarugu. So za mu ci gaba daga nan so that ku ga yadda za mu kasance da shi. So ɗazu ban sa muku ruwan nama ba. So wannan ruwan tafashen nama ne, in kina da shi za ki saka, in baki da shi za ki iya saka ruwan ki normal kawai ki ci gaba da shi, tunda parboiling ɗin shinkafan muka yi, shinkafan bata gama nuna ba. So za mu ci gaba da haɗe-haɗen mu. So wannan curry ɗinmu ne, wannan ɗanɗanon mu ne. Za mu bar shi ya tafasa kafin mu dawo mu ƙarisa. So shi dai naman mu in kun lura gashi nan yana ta faman yi. So muna buƙatan ɗan man gyaɗa da za mu ɗan ƙara masa kyau da ɗan haske. Nan man gyaɗa na saka, sannan kuma na saka ɗanɗano, sai kuma zan saka ɗan barkono, zan saka ɗan kurkum, sannan kuma da riɗi. So zan gauraya shi ga yadda ya yi. So zan ci gaba da shafa shi a jikin namanmu don kar ya bushe. Yin hakan zai sa ba zai bushe ba, ba zai yi ƙarfi sosai ba haka. So za mu saka musu shi ma ɗaya gefen. So in baki da wannan abun, kamar yadda ɗazu na faɗa, za ki iya yi a frying pan, za kuma ki iya yin shi a kan gaushi. So ba lallai sai da wannan ba. Abun da kake da shi a gida yake mafi sauƙi, shi za ka yi amfani da shi. Zan ɗan ƙara man gyaɗan jiki. So za ki iya amfani da olive oil, za ki iya amfani da man kwakwa in kina dieting ko kina da wadda baya son yake da cholesterol. So za mu bar shi haka. Shi wannan ɗinmu ya tafasa. Zan ɗanɗana in ji. So Kamar yadda ɗazu na faɗa muku, ba ma buƙatar mu yi ta gauraya shi, domin in case in kina amfani da shinkafan gida ne. So kun ga abin da na yi, na juya ruwan, zan mayar da shinkafa na. Don in kika saka shi shinkafan, kika juya shinkafan kawai a ƙasa, so kayan haɗin kin duka zai kama a ƙasa ne kawai. Amma in kika yi masa haka, so kayan haɗin kin duka yana sama, man gyaɗanki, ruwanki kawai ƙasa zai yi, amma duka kayan wannan haɗin kin da su attarugu da wannan ɗin duk za su tsaya a sama nan ne. So in case in yana buƙatan ƙarin ruwa, muna da ruwan zafi da za mu ƙara masa. So za mu rufe shi. Da su carrot. So za mu ci gaba yanzu a kansu. So shi dai ba zan saka su carrot ɗina da su green beans ɗina directly a nan ba, domin kina saka shi zai yi baƙi ne. So yana yin baƙi kuma za ki ga already ya dafu da yawa. So nutrient ɗin jiki gaba ɗaya, wato abun da yake da amfani a jikin ya riga da ya gama tafiya gaba ɗaya. Amma in kika yi method ɗin da yanzu zan nuna muku, yana riƙe taste ɗinsa da kuma color ɗin shi da kuma wannan ɗin shi, wato wannan ɗin da yake ba da lafiya a jikin mutum. So za mu ɗan saka man gyaɗa. Za mu soma da hanta ne. Bari mu soma da wa'innan so that ba zan saka green beans ɗina ba, shi ma don baya buƙatar lokaci da yawa akan wuta. So carrot ɗin dai shi ya fi ɗan buƙatar lokaci. So in kina so za ki iya saka masa ɗan ɗanɗano, in kina so za ki iya bari, ba matsala. Za mu duba namanmu. So mun dawo kan carrot ɗinmu. Shi wannan yana kan wuta, na shinkafan yana kan wuta. So ko da na biki zaki yi abincin biki haka, in kika yi wannan method ɗin, baki da matsalan damuwan shi kwaɓewan fried rice ɗinki. So za mu saka green beans ɗinmu. Shi dai peas, shi peas ɗin zan saka shi a nan don shi yana ɗan buƙatar lokaci kafin ya nuna. So ɗan ratsa shi kawai da wuta zaki yi, ba kya buƙatan ya jima. So ba sai mun yi overcooking ɗin shi a nan ba, tunda za mu saka masa, za mu mayar da shi cikin nan. So za mu juye shi haka.
To kun ga yadda ya yi. So za mu koma kan shi hantanmu. So shi karan kansa fried rice yana daga cikin abincin da ya fi kusan kowanne, yana daga cikin abubuwan abincin da yake da sauƙin yi. In kika ga ya baki wahala, baki dai bi hanya mafi sauƙi bane kawai. Ga dai yadda ita hantar mu take, ta riga da ta yi. In muka bar ta ta wuce haka, za ta yi ƙarfi sosai. So wannan ɗinmu ne, shinkafar mu. So ina so zan ɗan rage mata wuta so that shi green beans ɗin, green peas ɗin ya ƙaru, ya nuna. Na kashe wannan. So za mu dawo shi kan naman mu. So ita dai naman nan, ga dukkan alamu ta riga da ta yi. In muka bar ta ta ƙara wuce haka, za ta yi, bismillah, za ta yi ƙarfi ko ta soma ƙonewa ma. So already, in kuka duba, in na matsa za ku ga ruwa fari ne yake fita, baya fita da ja, baya fita da wato kaman akwai sauran jini a jiki. So hakan zai nuna muku akan ta riga da ta nuna. So zan ɗan saka mata bari mu ɗan bata ɗan lokaci kaɗan. In ta ƙara haka, ya riga da yayi, tunda in ba ku manta ba, kamar yadda ɗazu na gaya muku, shi dai in ka yi marinating ɗin shi ko in ka haɗa duk abin da ka haɗa ka saka shi a cikin fridge ka ajiye shi, yana ba shi dama ne da zai soma, naman ya soma laushi da kansa. So in da sabo muka saka zai ɗauki lokaci fiye da haka, amma dai tunda mun saka shi tun safe muka haɗa komai da komai zuwa yanzu, na san barin shi haka ya riga da ya isa ya nuna cikin insha Allahu. Ta yi ne ko da saura? Ta riga da ta yi. Taste ɗin gishirin ya yi, sannan kuma shi karan kansa green peas ɗin ya yi. So na kashe wuta. So kamar yadda ɗazu na gaya muku, in muka ci gaba da barin shi wannan ɗin zai ci gaba da dafuwa, shi vegetables ɗinmu a ciki in muka saka. So ina ga dai wannan shine mafi sauƙin yin fried rice gaskiya. Duk saurin shi, duk gandan mutum dai zai iya yin wannan ɗan lokaci ƙalilan, insha Allahu. So wannan fried rice ɗinmu so za mu kashe shi wannan ɗinmu. So abin da ya rage shine mu nuna muku yadda in kina so Ki saka shi a kula kamar koyaushe. In kuma kina so ki kai wa mai gida haka da tururin shi. So gaskiya wannan kusan mutum biyu za su ci. So wannan dai shine fried rice ɗinku. Ga dai yadda ya kasance. So in kina so za ki iya saka duk wani garnishing da za ki yi, amma dai ban saka ba domin shi karan kansa shinkafan ya riga da ya ƙunshi abubuwa da yawa kuma yana da kalansa enough. So ina ga ba mu buƙatan wani wannan. So alhamdulillahi, kaman ko da yaushe mun zo ƙarshen wannan program ɗinmu na yau. Ku kasance tare da ni insha Allahu wani sati domin sake kawo muku sababbin girke-girke domin amfanuwanmu da kuma na iyalanmu baki ɗaya. So ma'assalam, na bar ku lafiya.